Annabi sai ya ce kafiri ne. Da aka zo kan uwa kuma sai ya ce kafira ce. Haka ya faɗa ƙarara. Saboda haka duk abin da ka ji ahli sunna ya maimaita yau, ya an so ne wurin waɗannan gumaguman malaman. Kaga wannan shine jagoran su na ahli sunna a Sheikh Salihul Fawzan. Ƙarara ya faɗi sunan, ya ma wani sayawa a'a, caye kawai mahaifin annabi kafiri ne, mahaifi ya kafira, a'udhu billahi. To yanzu ba shi za ku yaƙa ba, a'a, wanda ya kawo hadisin yana nan a cikin Muslim. Shin gaba ɗaya ai biki na ƙone Muslim mana sai ya zama an daina magana a doron ƙasa. Amma matuƙar kawai wai wanda ya faɗa sai a hito a zazzage shi, gani ya ya karanta jama'a. Saboda haka magana guda ɗaya ta gaskiya shine waɗannan hadisan ya zama an ɓadda su a bayan ƙasa, an daina aiki da su. Amma in dai za a riƙa aiki da su, wallahi sai an ci gaba da tozalta manzon Allah da iyayen shi, saboda maƙiya manzon Allah suka ƙirƙire su. Dan in ba maƙiyan manzon Allah ba, me ya kawo magana kawai kaɗan kana buɗe baki wai ka ce mahaifin annabi kafiri, mahaifin shi kafira? Saboda Allah me ya kawo wannan magana? Kun dai ji shi, kun dai saurara kun ji. Idan yanzu kasan na wurinka, riƙe ruwan ka saurara ka ji ƙarar abin da aka faɗa. In kana jin larabci zaka ji abin da ya ce. To ni ban ga yadda za a yi abu na rubuce a cikin littafi, shi littafin nan kullum kuna ba shi kariya, amma kuma ku ce wai wannan magana ba za a riƙa faɗin ta ba. Duk wani ahli sunna aqida shi kenan. Amma me yasa yanzu akwai munafukan ahli sunna, su waɗanda saboda tasiri da ɗariƙa ta su ɗariƙa ba wai dan ba su san wannan hadisin ba, kuma ba wai dan hadisin bai inganta ba, a'a, su ɗariƙa in dai hadisi ya ci mutuncin manzon Allah to ba ruwansu da wanda ya ruwaito shi. Duk yadda aka ce ya inganta, da inganta da wanda ya ruwaito za su yi fatali da su duka, saboda ba su taɓa haɗa annabi da iyayen annabi da kowa ba su. In dai aka ce manzon Allah, to shi ɗan ɗariƙa yana tabbatar maka wannan magana ba ruwan shi, ana taɓa mutuncin su to ba ruwan shi da wanda ya ruwaito. Kaga dai abin gaya a cikin Muslim, kuma babin adalci mu kama mun san sun yarda da hadisi kuma suna yin aiki da shi, ko ba haka ba ne? Amma da ya taɓa mutuncin annabi to ba ruwan shi da shi. Saboda haka kenan mine ne mafita guda ɗaya? Mafita shine waɗannan hadisan a ɓadda su a bayan ƙasa. Matukar akwai su to wallahi magana tana nan, ba ranar da magana za ta ƙare. Dan da wannan mai faɗin kwanan shi ya ƙare, ko kuma wannan magana an yi mashi ca ya yi gum, to za a samu wani shi kuma ya karanta ya zo ya ce to wa zai dama waɗanda suke musawa fa akan wannan hadisin ɓangaren baƙaƙen fata ne kawai. Amma duk wani balarabin ahlus sunna wannan ita ce da shi. Allah shi kare mu. Saboda haka alaramma za mu gangara wurin mu ba su ɗan minti 10 da ta rage su waɗanda za su kira waya.